Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan ƙasa mai albarka, ba don komai ba sai don munasaba ta aure wanda za a gabatar gobe idan Allah Ta'ala ya kai mu, wanda ɗiya ga ɗan uwa kuma malami Dr. Ibrahim Disina zai yi wa ɗiyarsa aure. Muna fatan Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure. Hakikanin gaskiya, abu ne mai wahala gaske a ce malamai sun gabata kuma a ce almajiri ya zo ya ce wani abu, kuma kasancewa ba da ni aka fara barantana in har da ce abin da suka ce in maimaita. Yan uwa masu daraja, magana akan yan uwantaka a addinin Musulunci, ana magana ne akan abin da da shi ne Musulunci ya yi ƙarfi a lokacin da aka fi ƙarfin musulmai. Yan uwantaka ta addini ita ce musulmai suna yan kaɗan, a sanadiyyarta suka zamanto masu yawa. Allah Ta'ala ya sa su kaɗan gina sun gagare su. A duk lokacin da musulmai za su haɗa kansu, to za ka yi mamakin yadda Allah zai sanya musu wani kwarjini da kuma wata haiba a cikin idanun waɗanda suke gaba da su. So da dama shaidan yakan zo ya yi ƙoƙarin raba abubuwan da shari'a ta haɗa, sannan kuma shaidanu daga cikin mutane su masu kawo irin nasu tasu gudunmuwa. Yanda wasu suke ƙoƙarin su ga sun yaɗa alheri, haka za ka samu waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun yaɗa sharri. Fatan mu Allah Ta'ala ya sanya alheri ya wanzu a cikin ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Yan uwantaka mu ta addinin Musulunci, Allah Ta'ala ya ƙara haɓaka ta. Malami da ya gabata, almuhaddis, ya yi bayani akan wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa almuslimu akhul muslim. Wannan kalma da ita kaɗai za mu tsaya a kanta, ya zama ina kallon ka cewa kai ɗan uwana ne, ba dan muna da dangantaka ta jini ba, tare da cewa akwai ta, dan duk inda za a je a ƙare, in aka je kakanka na 700 ya tsaya Annabi Adam, ni ma na 700 Annabi Adam zai tsaya. Sannan kuma yan uwantaka ta zo da tafi kowace ƙarfi, ita ce yan uwantaka ta addini, da Allah Ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, lalle mu'minai yan uwan juna ne. Yanda yau ba za ka cuci dan uwanka ba, kanin ko yayanka, to haka ake son wanda addini ɗaya haɗa ku ya zamanto ba za ka cuce shi ba. Yanda yau idan sabga ta dan uwanka, yaya ko ƙani ta taso, za ka shiga ciki, haka ake so a ga dan uwanka musulmi wanda babu dangantakar ta jini ta kusa, amma dangantakar addini wadda ta zo ta haɗa ta riga ta mamaye wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana abubuwan da za su sa musulunci ya ƙarfi. A cikin wannan hadisin sai aka hana wasu abubuwa: la tabagadu, wala tahasadu, wala tanajasu, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, wa kunu ibadallahi ikhwana, almuslimu akhul muslim, la yazlimuhu wala yahqiruhu. Wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana ga baki ɗaya, idan da zai zamanto ba zan zalunce ka ba, ba za ka zalunce ni ba, za a zauna lahiya. Amma in zan zalunce ka ko kai ka zalunce ni, to wata rana zan yi ƙoƙarin intiƙami ko kai kai. Wanda kuma galiban ɗabi'a ɗan adam ce, duk wanda ya tashi ramuwa ba zai tsaya daidai abin da aka masa ba, sai ya yi ƙoƙarin ya nuna ma wancan nima na iya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu, musulmin kirki, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda musulmai suka tsira da cutarwar bakinsa, harshensa ba zai cuce su ba, sannan hannunsa ba zai cuce su ba. Wannan abubuwa guda biyu da zan kiyaye wa 'yan uwana musulmi, su ma su kiyaye mini, wallahi da an zauna lafiya. Da bakina ba zan yi wa ɗan uwana musulmi kage ba, ba zan yi masa ƙarya ba, ba zan masa sharri ba, ba zan zage sa ba, shi ma ba zai mini haka ba, ba zai zage ni ba, ba zai mini ƙazafi ba, ba zai mini kage ba. In ya tashi magana a kaina zai faɗi abin da yake shine adalci, ni ma in na tashi magana a kan shi zan faɗi abin da yake shine adalci. In za mu irin wannan rayuwa, to za a zauna zaruwa ta me yake suna ta zama lafiya. Amma matsalar da ke da kwai, duk yanda kuke ganin jama'a sun taru a nan, ba wanda ya kawo su sai neman yarda Allah. To wallahi akwai waɗanda su kuma suke zama adadin su yafi wa'annan, su kuma ya za su yi su ga cewa sun cutar da bayin Allah. Sira ne tsakankanin ƙarya da gaskiya, wanda tunda Allah Ta'ala ya turo manzanni suka zo, an zo ne dama don a gyara wata ɓanna da mutane suke tafiya a kanta. Ba maganar 'yan uwantaka ba, abokantaka ta gaskiya shine in na shiga matsatsi ka tuna da ni, ka tausaya mini, kai ma haka. Kuma ka'ida ce ta Ubangiji, ba wanda zai taimaki dan uwan shi sai Allah ya taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa muddin bawan nan zai taimaka wa dan uwan shi. Dan uwan nan ba magana kane ko yaya ba. Yan uwantaka ake magana ta addini da yan uwantaka ta jini.
Kalma ce mai faɗi wadda ta kumshi wannan gabaki ɗaya. A yau abinda mutane suke ɗauka, ana ɗora alwala wal bara akan wasu abubuwa waɗanda suke ba su da asali a addini. So da ƙi, ina son wane saboda jam'iyyar mu ɗaya, rana ɗaya ya ga dama ya bar wannan jam'iyyar. Ina son wane saboda ƙasar mu ɗaya, ba mamaki kakanninmu ba su ma san cewa ina ne Nijar ba, ina ne Najeriya. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk iyakan nan da ake cewa in ka zo ko a ƙasa ba za ka ga iyakar ba. Su waɗanda suka shata sun sani. Da GPS in aka sa za a ce nan Najeriya ne. Kun sa abin da zai baku mamaki? Akwai ƙauyen da yake rabin shi Nijar ne, rabin shi Najeriya ne. Ɗan Najeriya in ya shigo ba za ka ga Najeriya, in ya shiga Nijar ba za ka ga Najeriya a jikin shi ba. Haka ɗan Nijar in ya shigo ba za ka ga wani abu a jikin shi ba. Dan Allah jama'a, inda ba an ce ni ɗan Nijar ne ba, in na shigo kawai na ce assalamu alaikum, wa zai bambanta ni da ni da malam? Magana ta domin Allah fa. Yanzu malam aka ɗauke shi a jirgi helicopter aka je aka yi ƙasa ƙasa, ba wanda ya ga shigowar shi ya sauka, wane ne zai ce mai na fasfot ɗinka a Nijar? Yanda yake shigar nan haka muke shiga, yanda muke shigar nan haka kuke yi. Wannan fa shine asalin, hatta da wai abin da zaka gani a zahiri haka ake tafiya. Auratayya a nan Bauchi, ni na san ɗan Bauchi wanda yake aure da 'yan Nijar. A Nijar na san haka. Dan Allah ba fata ake ba, in aka ce za a je Nijar yaƙi misali, shi wannan in ya ɗauki makami ina zashi? A gidan suwa zai je yaƙi? Ta ce mai gida wannan mai a hannunka? Ka san sai dai ce fartaya ce ko gona zashi. Shi ma wancan na Nijar wanda ya auro ina zashi? Wai wannan barantana dangantaka ta jini, to kuma ina ga uwa uba ita ce dangantaka ta addini. Wannan abubuwa galiban mutane suna faɗin suna ƙoƙarin kamba masu, domin ɗabi'ar ɗan adam shine ma takarrara takarrara, abin da ya maimaitu zai tabbatu. A yau Malam Usman gashi nan, na tabbata kuna ganin kanshi babu ƙaho. Idan muka tsara mu bakwai, sai almuhaddis ya gamu da shi ya ce akar maka Allah lafiya, na ga hulaka ta daga, ya ce hula ta fai dan danna hatta haka shikenan ya wuce. Ni ko muka sake haɗuwa a wani wuri shi ce malam lahiya, hulan nan taka me ya same ta? Shi ma idan na uku in ya sai ya hudda hulan ne gani me a cikin ta. Kuma ba abin da ya faru, mu ne muka zauna tsakanin muka tsara cewa mu kawo mishi wannan matsalar. To haka zaka ga ana ƙoƙarin sanya rigima tsakankanin waccan jihar da waccan jihar, kai a ƙasa ɗaya sai kaga tsakankanin al'umma da al'umma ana ƙoƙarin a sanya su. Kuma wallahi duk abin da ake so shine a sanya musulmai su yi rauni. Rinka ji cewa malam ba dan uwana ba ne. Kuma wannan yana daga cikin makircin da su turawa suka yi. Mu kiyaye yan uwa masu daraja, abinda sun zuba kuɗin su a tsawon shekaru ba su samu, bai kamata mu mu musu shi kyauta ba a yanzu. Sama da shekaru suna son su ga cewa ya za a yi a ce an samu rigima tsakankanin musulmi su a karan kawunan su, tsakankanin arewacin Najeriya da Niger ko wani makamancin haka, ba su samu wannan damar ba. Yau kawai shikenan sai mu yi musu shi kyauta. Idan ma muka manta da komi, ai sai mu duba cewa yanzu halin da ake ciki fa, yan uwa masu daraja, kamar yara ne babansu ya rasu ya bar musu gida, akwai wasu ɗakuna a waje, sai wani yana so zai yi shago ko kanti, ya ce in an raba wannan ɗakin wanda yake ƙofa ni shi yake so, shi ma wancan shi yake, ya ce shi yake so. Ana cikin irin wannan halin sai wani zo da takardun shi ya ce ina ƙoƙarin ku bar gidan nan nan da sati 2 saboda gidan nawa ne. Inda hankali me ya kamata su yi? Su aje rigima su ko su tabbatar da cewa gidan ya zama nasu tukun a dawo a yi wannan rabe-raben. Halin da muke ciki a yanzu, wanda muke ganin cewa abubuwa da ake ƙoƙarin a yaƙi addininmu da tarbiyyarmu da sauransu, su ya kamata mu yi ƙoƙarin mu ga mun gyara. Ba wani abu wanda yake ba zan ce baya da muhimmanci ba, amma wallahi duk abin da muke gani yana da muhimmanci a matsayin mu na musulmi bai kai muhimmanci addini ba. Kaga ƙasar nan da kake ganin ta, wallahi in za ka tsaya ka kare ta domin musulmai ne a cikinta, wallahi kana da lada a wurin Allah. Haka ita ma Nijar. Amma bari in gaya maka, duk duniya babu garin da yake da mutunci ko daraja a wurin Allah irin ina, irin Maka. Amma annabi ya fifita addinin shi da aka hana shi, ya bar Maka, ya bar garin. Da a ce gari ake sawa a gaba, to da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna ba tare da yayi ba. Amma yana ji yana gani, inda in kayi sallah ake lillinkawa, ya bar wurin domin ya je ya addinin shi. Addini ne kana iya yin shi a nan garin. Yau muka yi magariba, muka yi juma'a tare da ku, muka yi la'asar tare da ku, kuma ta karɓu bi iznillahi jalla wala. Haka muke fata. Ba wai dan ni dan Nijar ba ne a ce in tara ta sai na koma can yi. Ana yiwa wannan magana? Kaga na bar ƙasa amma kuma na zo da addini na. Haka dan Najeriya in zai je Nijar zai je da addinin shi kuma yayi a can. Babu ruwan wannan. Dama wanda ya tsara ya ce nan Nijar ne can Najeriya ne, ba Allah ba ne, ba manzon shi ba ne. Kuma yanda ake azhar nan raka'a hudun ka je Nijar haka ake yin ta.
To sai in ka dubi abubuwan da suka hada, ƴan uwa masu daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya faɗi kalmomi guda uku bayan ya yi yaƙini da su, idan ya rasu, Allah ta'ala sai a wannan ranar sai Allah ya yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasul, duk wanda ya gai wannan ya samu yarda Allah a matsayin shi da musulmi. Dan Allah, a cikin mu da 'yan can da na nan, domin ni a nan nike yanzu, waye bai yarda da Allah a matsayin abin bauta ba? Waye ba Annabi Muhammad ba ne manzon shi? Waye ba musulunci yake ba? To wa'annan abubuwan da suka hada shi kenan, sai wani abu ya zo ya raba. Wallahi za ka yi mamakin wani lokaci siyasa ko wani abu sai ta shigo. Kuma duk lura ku gani fa, duk rikicin 'yan siyasa ko na waje ko na cikin gida, ba ɗan siyasan da bai taɓa yin rigima da wani ba, kuma ba wanda ba su taɓa haɗewa ba aka yi maja. Lokacin da suka ware muna adawa, in suka haɗe mun haɗe. Don Allah, wani irin tafiya ce jama'a? Kuma zama ne za su yi tsakaninsu, sun rabe kawai mun rabe, ba tunanin me ya raba su. Sun haɗe mun haɗe, ba tunanin me ya haɗa su. Dan Allah, me wannan tafiyar ba za ta yi ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ƴan uwantaka, ba ƴan uwantaka ba, abokantaka. Masu hikima suka ce haqiqatu sadiqi tu'rafu inda diqi wa tukhbaru al-ikhwanu idza jafa az-zamanu la khayra fi ikha'in yakunu fi rakha'i. Abokantaka ta gaskiya ana gane waye aboki na gaskiya in kunci ya zo. Wallahi kun nuna mana ƴan uwantaka ta gaskiya. Lokacin da ake rigimar za a kai hari ko ba za a kai ba, 'yan arewa kai tsaye suka tashi suka ce ba su yarda ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ba wai arewacin ba ne suke dubawa cewa Hassan ne a can, Usaini ne a nan. Haka ake tafiya. Amma duk wanda zai zo ya dubi wani saboda yana dan Najeriya ya zage shi, kun san hadarin abu? Ka gama zagin ka, ai ba sai na tsallaka za a kama ni ba. Shi ma ya zage a can, ba sai na tsallako za a kama ni ba. In ba a kama ka a can ba, ba a kama ka a nan ba, anya a gaban Allah ba za a kama ka ba? Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne. Kuma babban abin da zai baka haushi, wani ya dubi malami ma ya zaga, ba musulmi ba, malami. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane uku korewa ya ce ba sa tare da mu: laysa minna man la yarham sagirana wala yuwaqqiru kabirana wala ya'lamu li alimina haqqahu. Baya tare da mu wanda baya tausayawa ƙarami a cikin mu, sawa'an ƙaramin nan a shekaru ko a matsayi. Sannan baya girma babba a cikin mu, sawa'an babban nan a shekaru ne ko a matsayi. Wala ya'lamu li alimina haqqahu, kuma bai san haƙƙin malami a cikin mu ba. Wanda a yau akwai wanda yanda zai iya duba ɗan tasha ya zaga, haka zai iya duba malami ya zaga. Wanda kuma a haka ba zai zagi abokin mahaifin shi ba. Shi kuma malami wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, magada annabawan. Dan Allah, koda ba su ci alfarma kowa ba, bai kamata a ce sun ci alfarma wannan gado da suke da shi ba? Wannan alfarma bai kamata a ce sun ci ba? Abubuwa ne waɗanda za ka gani cewa a yau kaga wannan kyamarar da kake gani ta 100,000, wallahi so da dama a madadin mutum ya yi alheri da ita, wannan 100,000n sai ya saya ma kanshi wuta akan wannan. Da akwai wanda za ka iya zagin shi, ya yi ma Allah isan da za ta iya rusa ma rayuwarka ga baki ɗaya. Mu kiyaye. Duk wanda zai zo ya nuna maka cewa mu daban ne, su daban ne, sai ka ce gaskiya ne, amma addinin mu ɗaya. Ƙasar mu ba ɗaya, sai ka ce gaskiya ne, amma annabin mu ɗaya. Su Faransa ta yi renin su, mu kuma Ingila, sai ka ce haka ne, amma musuluncin mu ɗaya. Su wa'annan da kake gani daban, mu ma daban, sai ka ce a'a, sallolin mu ɗaya. Wa'annan abubuwan da suka haɗa mu a Najeriya, kowa arkanin Islam guda biyar ne a wurin shi. A Nijar ma haka. Arkanin Islam ɗin nan guda, iman guda shida da ake magana, can haka ne, nan ma haka ne. Wadan Allah ku tsaya ku gaya mini menene bambancin can da nan. Wallahi duk wanda zaka tanada ka ce ya gaya ma, kawai zai gaya ma cewa nan ana English officially, can kuma idan aka zo ana magana abin da ya shafi duk wata harka official, za a yi ta ne da Faransanci. Shi ne kawai. Nan sun fi yawa, can kuma 'yan kaɗan ne. Amma ni dai ban ga bambancin ba, sai dai da yake yawo na kaɗan ne, ban ga bambancin ba. Ba maki in na ƙara gaba cikin Najeriya ko cikin Nijar in ga bambanci, amma ni ban gan shi ba. To akan menene adawa? Kun san matsalar da ke faruwa? Babu abin da yake sa al'umma ta dare gida biyu, mai ƙarfin ta ya zama mai rauni, masu yawan ta su zama ba kowa ba, irin rarrabuwa ta cikin gida. Andalus daula ce mai ƙarfi, sai da musulunci ya ƙarfi a ciki ya zamanto ta zama tana da kwarjini, kowa yana tsoro. Amma wallahi malam, da aka samu bambanci, wannan shugaban yana da adawa da wancan, wannan jihar suna da adawa da wancan.
Sai arna suka samu dama, idan suka zo suka samu gari 10 a haɗe wuri ɗaya suna saɓani, sai su samu wannan, sai su ce mu ba da ku muke ba, mun ga wancan dama ya kashe muku mutum uku, eh to da shi muke, ya za a yi a kai zuwa gare shi? Sai ya nuna musu. Idan aka gama da shi, sai a sake dawowa bayan wani lokaci, sai a nuna wani, shi ma sai a gama da shi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa in ka ji mutum yana alfahari da garin shi, ka tambaye shi, yace ya mashiyan marihan yulhihi mawtinuhu abada himsin tagurrul mar'a awtan. Ya kai mai tahiya, kana tunƙaho da ƙasarka ko garinka ko wani abu, yace in kana da tarihin ya aka yi Hims ta faɗi, yace anya ɗan adam ya kamata ya rudu da gari, gari bayan gari. Wa aina qurtubatun darul ulumi fa kam min alimin qad sama fiha lahu shan. Qurtuba da ake magana, Imamul Qurtubi, garin sai da ya zama ana kallon duk kowa yake cikin gari, ba jahili a ciki. Ina garin yake? Masallatayya, al'amari da ya kai ya dawo, masallaci yanda yau kuke saya a nan Najeriya ko a wasu, a hudda mi'izana, a mayar da wurin me yake suna kurwa da ke da kwai cross, a mai ɗora mi'izana. Musulunci ya yi ƙarfi sai da ya kai masallatayya sun koma a matsayin coci-coci. Kuma wallahi ba abin da ya kawo wannan sai dai rarrabuwa, rarrabuwa da ke tsakankanin musulmai ta haifar da Andalus. Ana ji ana gani, daula ta zo ta rushe, kuma ba wai ƙarfin su aka bi, a rarraba su aka yi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ana magana cewa ya zo rasuwa, ya tara 'ya'yan shi sun kai su 10, ya ce kowa ya zo da asuwaki guda ɗaya. Da suka zo da asuwakin nan guda ɗaya, sai ya haɗa ga baki ɗaya, sai ya ɗaure, sai ya ce ina babba a cikin ku? Ya ce gani. Sai ya ce amshi ka karya. Ya yi haka ya kasa, sai ya ce kawo. Sai ya ɗauko guda ɗaya, sai ya ce ina ƙaramin cikin ku? Ya ce gani. Sai ya ce amshi karya. Yana kama sai ya karya. Ya ce wannan misali nake muku, ko bayan na bar duniya ku haɗa kanku, duk ƙarfin mai ƙarfi ba zai karya ku ba kamar yadda wannan yayan naku ya kasa karya asuwaki domin sun haɗu. Kuma duk raunin mai rauni in kuka rabu zai karya ku kamar yadda ƙaramin ku ya karya wannan asuwaki. Wannan ita ce rayuwar da ya kamata mu sanya a kanmu. Idan muka rarrabu ko a nan cikin gida Najeriya za mu samu matsala. ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, ba don komai ba sai dan 'yan uwantaka ta musulunci. Hakikanin gaskiya, kamar yadda Sheikh Abdulkadir ya faɗa, ganin mu haɗu a nan kawai ya isa ya nuna mutane dangantaka da kuma 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Dukkanin wani abu da galiban zaka isko wasu na ƙoƙarin su shigar da shi ko su bashi mahimmanci, to bai kai mahimmanci addini ba. Ƙasar kowa tana da mahimmanci a wurinsa, amma ɗan adam yakan iya gudun hijira ya bar ƙasarsa. Garin kowa yana da mahimmanci a wurinsa, har da garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya yi hijira daga mahaifarsa zuwa wani gari daban, ba don komai ba sai don tsira da addini. Duk lokacin da aka ce addini ya tsira, to duk abin da ɗan adam ya rasa ko ma menene mai sauƙi ne. Professor Mansur ya kawo wata magana, na san minti 5 aka kawo, sai dai in yi daga bayani kaɗan a kanta. Wannan zama nawa saƙo nake so in isar daga nan Bauchi zuwa ga 'yan uwana da suke nan Bauchi da kuma 'yan uwana da suke zaune a Nijar. Domin ni a Bauchi ba bako bane. Mun zo ne mu tarbi baƙi, sannan ko mun zo ne auren diyarmu. Abin da muke so, nike cewa nike so in isar, duk lokacin da 'yan jarida, wasu ba ku masu ɗaukan wa'azi ba, za su yi ƙoƙarin yada wasu maganganu waɗanda za su kai wani abu nesa, wanda za ka ga zai iya haifar da saɓani tsakankanin musulmai, ko iya cewa zuwa ga ma jagorori na addini, su ne malamai, to ya zama wajibi mu ji tsoron Allah wurin kaucewa dukkanin wannan abubuwa. 'Yan uwantakar da ta haɗa mu ta addini ta fi komai. Malam ya yi bayani akan cewa akwai wani maudu'i da ya kamata a ce an shigar da shi, wanda wannan maudu'in ina ganin shi ya zamanto sanadiyar tada ƙura a wasu daga cikin malamai tsakankanin Nijar da Najeriya, shine alaƙar wasu malamai da 'yan siyasa. Ba siyasa muke haramtawa ba, amma ya kamata a ce a musuluntar da siyasar, ba a siyasantar da addini ba. Wannan shi ya kamata a ce mu ɗauka a kai. Shine shi ita siyasar ta sa rigar addini, ba addini ya sanya rigar siyasa ba. Domin Allah Ta'ala ya bayyana mana cewa a duk inda kake kamata ka tsaya matsayinka na musulmi, domin da ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, kalmar wa mahayaya rayuwa ta gabaki ɗaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Galiban zaka iya isko wani lokaci neman wani matsayi ne ko mukami ko dukiya ko wani abu kan ja wasu daga cikin almajirai iri na, ko kuma wasu waɗanda suka yi kuskure cikin malamai, ka gansu sun bi 'yan siyasa ko kuma wani abu makamancin haka, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yana gaya mana cewa abin da muka sani, idan ɗan adam ya samu abubuwa guda huɗu, da ya rasa komai a duniya, wallahi sai ya samu komai a duniya kuma ya tsira a gobe kiyama. Annabi ya ce arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu, duk wanda idan sun kasance tare da kai, duk abin da ka rasa a duniya, fala alayka, ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sidqul hadis, gaskiyar magana. In ka tashi magana kai gaskiya. Wani mai magana ya ce ko mai ta ja maka ta biya. Idan kuma kana so ka zama mai gaskiya, to ka zamanto duk magana da za ka sai ka tantance ta inganta. In kuma kana shakku, to kai shiru. Annabi ya ce man samata naja, duk wanda ya shiru ya tsira. Sannan annabi ya ce kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ƙarya ya ba da labarin duk abin da ya ji. Irin wannan ne ke faruwa, ka ji mutum ya ce a gari kaza an yi kaza ko an yi kaza, sai wani ya maida mai martani har rigima ta biyo bai. Na farko, gaskiyar magana. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hifzul amana, kiyaye amana. Amana tsakaninka da Ubangiji, amana tsakaninka da bayin Allah. Kaga ilimin nan da Allah ya zaɓe ka ya baka abin da baya karewa, kai in ma kana ba da shi karuwa yake, yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Akwai warinka, akwai na sama da kai, amma Allah ya baka gadan annabawa su bai ba su ba. Wannan ka sani cewa amana ce. Na uku da annabi ya ce idan ka same shi ko mai ka rasa a duniya kar ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce husnul khaliqa, ya zamanto kana da kyawawan halaye. Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam falala, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sannan ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Na huɗu shine na ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iffatul mat'am, mutum ya zamanto mai kamun kai wurin abinci. Abincin da zaka nema ka yi haƙuri da halal. Allah bai taɓa sanyawa ba duk faɗin Najeriya sama da mutum miliyan 200 ba mutum ba, ba za ka je ka isko kare ya mutu akan juji saboda yunwa ba, barantana mai sallah da azumi Allah ba ya ƙyale shi. Amma menene yasa ɗan adam yake jin tsoro? Talauci, talauci. Wallahi zaka isko talaucin galiban a bakinmu ne da kuma zuciyarmu, amma a zahiri babu shi. Allah ne ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Amma mai arzutawa shine ar-razzaq. Me ya kamata kai domin Allah ya arzuta ka? Shine abu ɗaya tallin tal, shine ka tsoraci Allah. Ta ga ina arziki zai zo? Ta ga wurin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kira na zuwa ga almajirai yan uwana da kuma iyayena da kuma malamai shine magana Imamul Jurjani da ita zarife yake cewa walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azamuhu fi nufusi la uzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tahajjama. Ni almajiri ne, malamai sun fassara. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Alhamdulillah. Waɗannan fiskoki masu albarka, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a gidan aljanna. Mu kusan masu karɓan baki ne. Abin da ya kamata mu yi godiya, mu yi maraba, mu yi kuma fatan alkhairi. Abin da nake so na tunasar da mu guda ɗaya shine amfani da dama. Amfani da dama, amfani da dama. Amfani da dama. Wannan rayuwa da yau muke ciki, dama Allah ya bamu. Wataƙila gobe damar ta suce. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawan maimaitawa ga al'ummarsa shine duk damar da mutum ya samu ya yi amfani da damarsa. Dama ce ta rayuwa, dama ce ta dukiya, dama ce ta lokaci. Dama, duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da shi. Duk abin da ake samu a lahira ana neman sa ne a nan. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya yi sallah ba. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya karanta Alkur'ani ba. Iya abin da mutum ya kalata a nan da shi zai je ya samu sakamako a can. Masu dukiya, ku yi amfani da dukiyar kafin dama ta ƙure. Allah ya ambata a Ƙur'ani wurare daban-daban yadda waɗansu sai an zo ɗaukar ransu sai su nemi a ƙara musu dama don su yi amfani da dukiyarsu. Waɗansu imani, waɗansu ɗabi'u masu kyau, waɗansu hakkokin da yake kansu. To wannan rayuwa da yau muka wayi gari a cikinta, wallahi dama ce. Wadda yau ɗin nan aka sa shi a kabari shine zai san dama ce mafi tsada lokacin da yake.
Shi duk abin da ke kan mutum, bawa zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Saboda haka mu yi amfani.